Roll. Assalamu alaikum malam. Malam, menene fassarar mafarkin takalmi slippers?
Shafi Gani Anabulisi ya fassara mafarkin takalmi silifas, wanda ina ganin wannan kalma ce ta Turanci, amma da Hausa za a iya cewa dukkan takalmi wanda ba sau ciki ba, wanda yake ƙafarka a waje take, za a iya kiran shi silifas a nan wurin, ma'ana fassarar mafarkin irin wannan nau'in takalmin, ko ma dai ba silifas ba, wallahu alam. Ya ce ga abin da Shafi Gani Anabulisi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 359, babu nuni, babu da yake magana akan harfin nuni, yake cewa mafarkin takalmi sau ciki, a mafarkin takalmi wanda ba sau ciki ba, kamar a ce silifas, ya ce lallai haƙiƙa wannan wani yaro ne za a samu, za a yi aure, za a haihi wani yaro namiji, kuma yana da matuƙar gaskiya, yana da matuƙar amana. Suka ce a'a, takalmi fa wanda ba sau ciki ba, in ka sa shi kuma kai tafiya da shi, tafiya za ta same ka. In ka sa shi ba kai tafiya da shi ba, shine magana aure. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya ga ya sayi takalmi kuma bai yi tafiya da shi ba, to lallai haƙiƙa in zamanin da ake watan sayan bayi ne, zai sayi baiwa, saboda shi kullum wannan takalmin hawansa ake yi, tafiya ake da shi ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya ga ya sayi takalmi silifas kuma ya taka shi kuma bai tafiya da shi ba, aure zai, amma ba jariya ba, ba kuyanga ba, ma'ana ‘ya zai aura. Wasu suka ce duk wanda ya ga ya yi tafiya da takalmi, ya sa ya yi tafiya da shi, zai samu tafiya, tafiya, amma tafiya ta alkhairi ba ta sharri ba. Kuma tafiya za ta iya kai sama da mil 48, wanda za a iya yin ƙasuru a wannan tafiya a Malikiya. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya ga ya sayi takalmi, ya danganta da yanayin nau'in takalmin. Idan takalmin da ya saya nau'in shi kore ne, ƙila matar za ta zamanto ma'abuciya addini kuma saliha. Idan takalmin ya zamanto baƙi ne, mai yiwuwa tana da matuƙar dukiya da kuma yawan haihuwa. Idan takalmin ya zamanto mai ruwan watan kamar toka-toka ne, mai yiwuwa ya auri mace, amma zai auri mace, amma nan gaba rashin lafiya za ta yi. Idan ya zamanto jan takalmi ne, ƙila mai yiwuwa za ta riƙa zina, Allah ya sauwaƙe. Saboda mata suna sha'awar abu mai jaja-jaja wanda yake yana da yanayin abubuwa kala da yake ɗaukar hankali, kuma da haka ake jawo maza, ko maza yawancinsu, Allah ya sauwaƙe, in sun ga mace mai jan hankali kuma an san abin da za a yi. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masha Allah.